Hudu Kafinta, kashi na 15. Bai fi minti 5 ba, Hudu ya sake kiranta, ya tambaye ta tana daidai ina, ta gaya masa. Bayan minti 2 kacal sai gashi ya zo, da alama ma tuntuni yana cikin school ɗin. Daga ɗan nesa ya ajiye mashin ɗinsa, ya tako har inda suke. Wasu friends ɗinta ke mata signing a jikin farar shirt ɗin da ta saka. Sanda ta ji yaran gidansu da ke gefe suna ihun "Ga Hudu kafinta, ga Hudu kafinta." Ta yi saurin juyowa da sauri, fuskar ta ɗauke da murmushi. Musabaha suka fara da yaran wanda suke ta masa jajen ya jima bai zo gidansu ba. Ya miƙa wa Abid hannu, Abid ya ce, "Ashe kai ne Hudu kafinta ɗin da ake ta bani labari. Yadda kai suna a gidanmu, ina jin hatta kyankyason gidan ta san da kai." Hudu ya yi dariya ya ce, "Kai kai, ka ce Allah ya min farin jini." "Sosai kuwa, tamkar celebrity kake fa," Abid ya faɗa yana dariya. "Nice meeting you, Abid ko?" Abid ya ce, "Call me Mr. Jaff." Mama ta ƙaraso wajen ita da Ladidi da su Batul wanda daga masallaci suke. Hudu ya ɗan risina ya gaishe ta. "Mama, it's Hud," Lubna ta faɗa tana murmushi. Mama ta ce, "Na riga ki sanin shi ai." Ta kalli Hudu ta ce, "Ya su Umma da ƙannenka?" Ya amsa da suna lafiya. Ta ce masa ya gaishe su. "To Lubna, bari mu tafi. Za ki zo gida yau ɗin ko?" "Sai gobe, muna da dinner da dare." "Oh, kar ki yi dare a waje fa." "To, kar ki kai ƙarfe 10 a waje fa," Mama ta sake faɗi. "Mama, na ji dai." Mama ta kalli Hudu ta ce, "To Malam Hudu, mu za mu wuce ko? Allah ya kai ku lafiya." Ta amsa da amin. Lubna ta raka su har wajen motarta. Mota uku dama suka zo da shi. Mama ta zo da tata, sai wanda direba ya zo da shi da kuma wanda Abid ya zo da ita. Sauran biyun suka wuce saboda Abid da 'yan biyun mama sun ce ba yanzu za su tafi ba. Sai da ta dawo ta ga har lokacin Abid da Hud hira suke kamar sun jima da sanin juna. Har cikin ranta ta ji daɗin ganin su haka. Tana zuwa ta miƙa wa Hud marker ta ce, "Baka min signing ba." Ya karɓi marker ɗin ya samu ta ɗan ƙasan shirt ɗinta ya yi signing. Abid ya ce, "Dear, bari in ɗan zagaya school ɗinku na ga sauran graduate." Ta ɗaga masa kai. Sai da Abid ya bar wajen ta kalli Hud ta ce, "Ashe za ka zo, idan ban zo ba ai yau ba ni ba kwanan Bauchi." Ya amsa mata yayin da yake mata kallon sama da ƙasa. Farar shirt ce a jikinta wanda aka cika da signing da rubutun mutane. Sai ta ɗaura polo shirt da aka yi na 'yan department ɗinsu wanda a buɗe yake saboda bata zuge zip ɗin ba. Ta sa blue denim jeans, ta ɗaura kanta da light blue ɗin gele. "Gashi baka zo da wuri ba ai." "Na je ɗaurin aure ne wallahi." "Ba wani, na san yanzu Umma ce ta ce ka zo, ba wai kana son zuwa ba ne," ta faɗa tana haɗe rai. Ya yi ‘yar dariya ya ce, "Lulu kenan. Ina sane yau za ki gama exams ɗinki, kawai abubuwan ne sai a hankali. That's why tun ranar da muka rabu ko text baka min ba." "Na yarda na yi laifi, amma a min afuwa. So where is my graduation gift?" Kwananta 3 da gama exams, Abid ya koma makaranta. Wasan ɓuya suka fara da Abdallah tun da ta dawo gidan. Maganarsa a kullum bai wuce ta bashi chance ba. Har aka yi sati Alhaji bai kira ya mata maganar Abdallah ba. Ranar da aka kawo sadakin Nafi, Abdallah ya sake tuntuɓar Lubna da maganar su. Sai dai amsar ta ɗaya ce. Shi tsoron shi ma yanzu ba Yunusa ba ne, saboda yana ganin kamar ya janye don ya ga ya daina zuwa gidansu akai-akai kamar yadda yake yi a da. Babbar matsalarsa Hudu ne, zuciyar shi na zargin Lubna ta fara son Hudu kafinta. Ranar har selfie da suka yi tare ta ɗaura a status. Ya yi niyyar magana amma ya yi shiru saboda kar ya zamana ya takura ta da yawa. Sai dai da dare da ya shigo wajen Hajiya ya ji Nafi na mata gulmar wai Lubna ta ɗaura hotonta da Hudu kafinta a status. Hajiya ta ce, "To dama irin ta kam ai sai su Hudu kafintan." Gaba ɗaya ya ji ransa ya ɓaci. Kenan har yanzu Hajiya ba ta da niyyar supporting ɗinsa. Hakan ya sa ya samu Alhaji a falonsa lokacin yana kallo shi da mama saboda ranar girkin ta ne. Ya durƙusa ɗan gefe da Alhajin ya sunkuyar da kai yana neman ta yadda zai fara bayani. "Wannan maganan yaya na san bai wuce akan Auta ba ko?" Alhaji ya kalli mama ya ce, "Fatima, wannan ‘yar taki ba ƙaramin farin jini gare ta ba fa, me kike shafa mata ne?" Mama ta yi ‘yar dariya ta ce, "Ba komai Alhaji, baiwa ce kawai." Alhaji ya dubi Abdallah ya ce, "Ina jin ka." "Alhaji, dama Lubna tsoron Hajiya ya sa ba ta son amincewa da ni." "Hajiya kuma?" Alhaji ya tambaya da mamaki. "Hajiya ta nuna rashin amincewa da Lubna tuntuni, shi yasa Lubnan ta ƙi amincewa da ni." Ya ɗauko wayarsa ya nuna wa Alhaji wani tsohon chat ɗinsu da Lubna inda take cewa ya haƙura da ita tunda Hajiyarsa ba ta so. Ya miƙa masa wayar ya ce, "Je ka, zan kira ka daga baya." Sai da ya tafi ya kalli mama ya ce, Fatima, da gaske Zainab ta san da maganar yaran nan kuma ta ƙi amincewa da shi? Yadda ya yi maganar ya sa ba za ta iya masa ƙarya ba. Ta ce, Alhaji, ƙila akwai wanda Hajiya ke son haɗawa da Abdallah ne, amma wannan zancen banza ne ai. Akwai yarinyar da ta fi dacewa Abdallah ya aura da ta wuce Lubna? Tuntuni nake da burin haɗa su, sai dai bana son yi wa Lubna auren dole. In dai Auta na son Abdallah, aure tsakaninsu kamar an gama. Ganin yadda ya ɗau zafi, mama ta yi saurin cewa, Alhaji, ina ga fa Lubna ba ta da ra'ayin aure ma yanzu, don maganar da muka yi da ita cewa ta yi tana gama service za ta tafi wajen Khadija ta yi masters ɗinta a can, tunda a can ba sai ta yi PGD ba. Kira min Lubnan, ya faɗa a taƙaice. Har ta tashi za ta tafi ya ce, bar shi, bari in kira ta a waya. Tana kwance kan gado tana kallon bracelet ɗin da Hudu ya bata ranar graduation ɗinta. Wayarta ya fara ringing. Da sauri ta ɗauki wayan don tunaninta Hudu ne, sai ta ga Alhaji. Auta, kin yi bacci ne? Abin da ya tambaye ta kenan. A'a, ki same ni a falo yanzu. Ta yi saurin miƙewa a kan gado don yadda ta ji Alhaji ya yi maganar kamar ransa a ɓace ne. Ƙaton hijab ɗin mama ta saka saboda rigar baccin da ke jikinta guntu ne. Sallama ta yi ta shigo falon ƙirjinta na bugawa, musamman da ta ga Alhaji da mama a zaune jigum-jigum ba mai magana a cikinsu. Barka da dare, ta faɗa lokacin da ta zauna a kan kujera. Auta, ya gajiyan karatu, na ga yanzu kin ɗan fara cikowa, Alhaji ya faɗa yana murmushi. Ita ma ɗin murmushin ta yi yayin da zuciyarta ke bugawa da ƙarfi, musamman da ta ga kamar akwai damuwa a idon mama. Auta, tun da kin gama karatu, meye burinki yanzu? Sai da ta kalli mama sannan ta ce, dama idan na gama service ina son zuwa Stanford na yi masters ɗina a can. Maganar ku da Abdallah fa? Tambayar ta zo mata bazata. Ta kalli mama ko za ta samu hint akan amsar da za ta bayar, sai dai ta kasa gane expression ɗin fuskar maman. Sai ta yi shiru. Auta, kwantar da hankalinki, ba wanda zai miki dole. Kin ga a gidan nan sai abin da kika ce za a yi. Tsoron cewa ba ta son Alhaji ta ji, don haka ta ce, Hajiya ba ta so shi ne na ce a haƙura. Kina son Abdallah? Tambayar ta sa gumi ya keto mata ba shiri. Ta sunkuyar da kanta ta rasa amsar da za ta bayar. Ta san ba ta da feelings ko kaɗan game da Abdallah har yau, ganin yayanta kawai take mishi. Ta ina za ta ce wa Alhaji ba ta son Abdallah? Alhaji guda wanda saboda shi takan manta cewa iyayenta sun rasu ma? Ganin shirin ya yi yawa ya sa mama ta ce, Alhaji, ina ga a ba wa ‘yata lokaci ta yi tunani. Ka ga bata jima da gama jarrabawa ba, har yanzu da gajiya a tattare da ita. Shikenan Auta, ki je zan neme ki. Holy crap, ta faɗa lokacin da ta shigo ɗaki. Bata tsammanci tambayar nan a wajen Alhaji ba. To ma wani amsa za ta bashi? Yes, ina son Abdallah. No, bana son Abdallah. This is bullshit. Washe gari hayaniya ne ya tayar da ita saboda bata tashi da wuri ba, da yake bayan sallar asuba ta koma ta kwanta. Da sauri ta fito daga ɗakin jin muryar Alhaji da ke faɗa. Kina ganin akwai abin da za ki yi idan na yanke hukuncin ne? Maganar da ta ji Alhajin ya faɗa kenan lokacin da ta iso falo. Fatima ta zaunar da kai ta kitsa maka komai ka hau, kai yanzu za ka zo min da maganar banza ko? To ban yarda ba, idan Abdallah ya auri Lubna wallahi sai na tsine masa. Da tsinuwarki da rashinsa, auren Abdallah da Lubna kamar an yi an gama. In gaya miki, kafin a yi na Nafisa ma za a yi nasu. Fatima, ki fara shirye-shiryen biki. Alhaji na faɗin haka ya bar falon. Hajiya ta kalli mama ta ce, Abdallah dai ɗana ne, ni na haife shi, babu wanda ya isa ya min iko da shi. Duk munafurcinki da ke da Lubnan a kanku zai ƙare, don ɗana ba zai haɗa aure da dangin munafukai ba. Tana faɗin haka ta fice daga falon. Lubna ta ƙaraso wajen mama da ke zaune shiru idonta a ƙasa. Durƙusawa ta yi a gabanta ta kama hannun mama ta ce, Mama, saboda ni ne ko I cause this fight ko? Mama ta ɗago ta kalle ta ta ce, Lubna, kin yi kuskure jiya da kika sanar da Alhaji Hajiya ba ta son ki da Abdallah. Wallahi tun jiyan Alhaji ke fushi da Hajiya, ransa ya ɓaci sosai, ko barcin kirki bai yi ba. Yanzu kin ji dai da kunnenki me ya ce. Cikin kuka Lubna ta ce, I know I'm always stupid, Mama, but really ban san me zan ce ba ne. Don Allah ki ba wa Alhaji haƙuri, wallahi zan ce masa ba na son ya Abdallah. Ki bar kuka, zan yi ƙoƙari na, sai dai ki sani idan ba wani daban kika ce kina so ba, matuƙar kika ce ba kya son Abdallah a yanzu, Alhaji zai ɗauka saboda Hajiya kika ƙi shi. Da gaske Alhaji ya rikice sosai lokacin da mama ta sake tuntuɓarsa da maganar. Shi abin da ya sani shine auren Abdallah da Lubna ba fashi tunda suna son junansu. Gaba ɗaya wunin ranar a rikice take, what if Alhaji ya ƙi sauraron mama? Haushin Abdallah ya kama ta saboda shi ya ja mata duk wannan. Ta ya zai faɗa wa Alhaji komai?
Shi kanshi Abdallan tana jiyo su a ɗaki da Hajiyarsa lokacin da take ta balbala masa masifa akan maganar da Alhajin ya yi. "Tashi ki ci abinci," Mama ta faɗa lokacin da ta shigo mata da abinci ɗaki. "Na ƙoshi," ta amsa tana sake gyara kwanciyarta. "Lubna, kina son Abdallah?" Mama ta tambaya tana zama a gefenta. "Hajiya, bata taɓa so na ba, not even for one second. I still remember all she did to us when we first came to this house. I can't marry her son." Mama ta yi murmushi ta ce, "Ni na san ba kya son Abdallah, ba kuma don Hajiya Zainab ba ne. Kwantar da hankalinki, nan da kwanaki kaɗan idan Alhaji ya sauko, zan fahimtar da shi komai. Ba wai don komai Hajiya ke ƙin ki ba, saboda ni ne. Da ni take kishi, shi yasa duk wanda ya raɓe ni ba ta son sa kwata-kwata." A hankali ta ce, "Mama, ki ce wa Alhaji Yunus nake so." "Ni kuma na ce ba shi kike so ba." "Mama, I'm serious." "Lubna, haihuwanki ne kawai ban yi ba, amma na san ki sarai. Idan kina son abu na sani, idan baki so ma na sani. Ni na sa Yunusa ya janye neman ki da yake saboda na san takura ki zai yi, ya kuma takura kansa don ba kya son sa." "Kayya mama." "Tashi maza ki ci abinci. ‘Yata sai wanda take so za ta aura." Lubna ta yi murmushi tare da tashi zaune. Mama ta jawo mata plate ɗin kusa da ita. Kwana biyun nan gidan sam baya mata daɗi. Hajiya da Nafi kamar su bige ta suke ji idan suka ganta. Gashi ta samu Abdallah akan ya janye maganarsa ko Alhaji zai sauko, amma ya ƙi. Shi duk barazanar Hajiyarsa ma kamar ƙara tunzura shi take yi, haka yake ji a ransa. Yau ma daga school ta dawo, ta karɓo wasu correction da supervisor ɗinta ya mata. A falo Nafi da ƙawayenta kusan su shida suka baje suna tattauna yadda bikinta zai kasance. Duk da kuwa sai nan da wata 3 za a yi bikin. Sallama ta yi za ta wuce, Harira ta ce, "Lubna, congratulations, na ji an ce kin gama makaranta." "Thank you," ta faɗa ba tare da ta kalle ta ba. Nafi ta ce, "Lubna, saura bikinki da Hudu kafinta ko?" Harira ta ce, "Kai ya Nafi, ke shegiya ce wallahi. Pretty girl kamar ta kina haɗa ta da Hudu? Yo na ga dalilin ƙin ya Abdallah da take yi kenan saboda Hudu baƙi." Har Lubna za ta wuce sai kuma ta dawo ta kalli Nafi ta ce, "Yes, kin cancanka daidai. Saboda shi na ƙi yayanki. I like him more than I ever liked your brother." Nafi ta kwashe da dariya ta ce, "Idan da gaske ne ki aure shi mana." "Yes, I will marry him," Lubna ta faɗa kai tsaye sannan ta wuce ɗakin mama. Nafi ta ci gaba da dariya tana faɗin, "Ina ga yarinyar nan tana da aljanu. Hudu kafinta za ta aura? Lallai." Zubi ta ce, "Don Allah ki bar Lubna ta sha iska. Kin bi kin sa ta a gaba don kawai ba ta son yayanki? Sai me idan tana son Hudun? Ba ita ta ga za ta iya auren shi ba? Ai wallahi ta auri Hudu kafinta ta tabbata Lubna na da hauka." Haka dai chapter ya koma kan maganar Lubna da Hudu. Tunda ta shiga ɗaki take ta tsaki. Wai meye a jikin Abdallah da babu a jikin Hud? They both have the same two eyes, two legs and hands. Dan kawai shi fari ne Hudu kuma baƙi? Dan kawai Abdallah dogo ne Hudu kuma guntu? So fucking what? That's why human beings are unique. Wasu dogi, wasu guntaye, wasu sirara, wasu masu ƙiba, kowa da kyansa. Idan intelligence ma za a bi, Hudu is far more superior than Abdallah. Amma ba a ganin wannan, sai physical looks nasu kawai aka damu da shi. Haka dai ta yi ta saƙa da warwara a zuciyarta kafin daga bisani ta shiga banɗaki ta yi wanka. Ƙarfe 4:30 mai keke ya sauke ta a shagon Hud. Aiki ma yake akan wasu kujeru wanda ba ƙaramin kyau kujerun suka mata ba. Ta yi sallama sannan suka fara gaisawa da yaran shagonsa kafin ta ƙaraso inda yake. Bai juyo ya kalle ta ba, yana ta faman bubbuga kujerar ya ce, "Lulu, surprise ziyara haka? Ko dai na yi laifi ne? I came to talk to you about something important." "To, je ki jira ni a cikin shago, ina zuwa." Tana zaune a kan bench daga cikin shagon tana hango yadda yake sarrafa kujerun. He is gifted, ta faɗa a zuciyarta. Gashi Allah ya bashi baiwa wajen sarrafa na'urar kwamfuta, ga basira da hazaƙa wajen sarrafa katako da Allah ya bashi. And still Nafi na ganin kamar bashi da daraja. Ya kusan minti 30 yana aiki kafin ya shigo shagon ya same ta. "Sorry Lulu, aikin ne an bani shi a ƙurarren lokaci. Ya kike?" "Lafiya," ta amsa ta fara wasa da wayarta don bata san ta ina za ta fara masa bayanin da zai gane ba. Ya ja wata ƙaramar kujera ya zauna opposite da ita ya ce, "Ina jin ki Lulu, hope I'm safe." Ta ja dogon numfashi sannan ta ce, "I know what I will say might hurt you, but please don't be mad at me." "Kar ki damu, faɗi komai, ba komai, ai yanzu an zama ɗaya." A hankali ta fara masa bayanin abin da ke faruwa tun daga farko har zuwa hukuncin da Alhaji ya yanke. Ta zuba masa ido tana sauraron me zai ce. Ya ɗan yi dariya ya ce, "Ki ce mun kusa cin fried rice ɗin aurenki."
Kar ki damu, zan miki gado mai kyau kyauta saboda zumunci. Ranan kina ce min daga kin yi service America za ki wuce ki je ki yi masters ɗinki. Ashe a other room za a yi masters ɗin. Ya ƙarasa maganar yana dariya. Hud, I'm serious fa, ta faɗa kamar za ta yi kuka. To Lulu, ai ni ma I'm serious. Da gaske zan miki gado, kai har da kujeru, duk a kyauta, ko don su Umma. Ganin ta zuba masa ido ya ce, to Lulu, da kike ta haɗa rai, me kike so na miki? Na je na ce wa Alhaji kar ya aurar da ke yanzu, karatu za ki ci gaba? Ko kuma na ce masa ya yi haƙuri ba ki son ɗansa Abdallah? Ta girgiza kai, ya ce, what do you want me to do? Ido ta fara rarrabawa, ta rasa ta ya za ta fara masa bayani da ba zai ji haushinta ba. Luluwa, ki yi magana mana, ina da aiki a gabana fa. I want you to be my boyfriend. Me kika ce? Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.